Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To a cikin labaran za a ji cewa a Najeriya harin 'yan bindiga ya kashe sama da mutum 50 a arewa maso yammacin ƙasar. Gwamnatin sojin Nijar ta soki matakin Birtaniya, wato gwamnatin sojin Sudan ta soki matakin Birtaniya na shirya taron tattaunawar rikicin ƙasar ba tare da tuntuɓar ta ba. A karon farko Amurka za ta yi tattaunawar kai tsaye da Iran dangane da shirin nukiliyar ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. 'Yan bindiga a jihar Katsina sun kai hari wasu ƙauyukan Funtuwa inda suka kashe mutane da dama da kuma garkuwa da wasu sama da mutum 50. Aminu Sani Sado na ɗauke da rahoto a kai.
'Yan bindigan dai sun kai hari a ƙauyen Layin Gara da ke ƙaramar hukumar Funtuwa, inda suka kashe mutane biyu tare da yin garkuwa da mutane 16. Sai kuma a ƙauyen Mai Kwama da ke ƙaramar hukumar Ɗandume, 'yan bindigan sun kashe mutane shida tare da yin garkuwa da mutane 43. Wani mazaunin garin Mai Kwama da ya nemi in saka sunansa ya yi mani ƙarin haske.
Yanzu mutanen da aka kashe take da bindiga mutum huɗu, sai kuma waɗanda hawan jini bayan abin kuma a ce wane ya yanke jiki ya faɗi. Yanzu akwai dai mutum biyu, akwai kuma yanzu haka akwai wasu kwakwanci a asibiti.
Mutum nawa suka yi garkuwa da su?
Suna can mutum 45 yanzu haka suna hannunsu, kuma mafi yawa akasari duk ƙananan yara ne. Kuma yanzu magana da muke da kai, su sara mana miliyan 5 ma na tabbatar waɗansu can za su mutu.
DSP Abubakar Sadiku shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina.
A halin yanzu rundunar tana aiki haɗin gwiwa da duk sauran jami'an tsaro da ke wannan jiha da kuma masu ruwa da tsaki na wannan gari don ganin an samu an kubuto da wa'innan lami lafiya, kuma rundunar na ƙara tsaurara matakan tsaro don ganin an kiyaye afkuwar wannan abu a duk faɗin wannan jiha baki ɗaya.
Sai dai duk da ƙoƙarin da jami'an tsaro ke cewa suna yi, al'umma waɗannan yankuna na ci gaba da kokawa game da yadda 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka sakamakon ƙarancin jami'an tsaro a yankunan nasu. Aminu Sani Sado, Katsina, RFI Hausa.
To nan kuma gwamnan jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya Baba Gana Umara Zulum ya bayyana damuwa kan yadda ake samun karuwar hare-haren mayaƙan Boko Haram a 'yan kwanakin nan. Zulum, wanda ke bayyana haka yayin taron majalisar tsaron ƙasar da ya gudana a birnin Maiduguri, ya ce jihar na cikin hatsarin sake fadawa abin da ya faru a baya a hannun masu tayar da kayar bayan. Ƙasashe na ci gaba da ɗaukar matakan rage kaifin tasirin matakin shugaba Donald Trump na kakaba masu ƙarin haraji kan kayayyakin da suke shigarwa Amurka. Cikin waɗannan ƙasashe kuwa har da Najeriya, wadda rahotanni suka ce bankin ƙasar ya saida wa bankuna da sauran 'yan kasuwa kusan dala miliyan 200 domin baiwa naira kariya, sai dai hakan bai hana darajar kuɗin ƙasar faɗuwa ba daga naira 1,535 zuwa ƙalla naira 1,600 a baya-bayan nan. Ko yaya masana ke kallon wannan al'amari? Tambayar kenan da muka yi wa Dr. Aminu Idris Harbau da ke Najeriya.
To duk ko a lokacin zaka jan kawo tallafin ko ta kwana, to ka san na wucin gadi ne. Idan gwamnati za ta ci gaba da tallafawa, ta ci gaba da tallafawa, zai dan rage raɗaɗin, amma fa ba shine mafita ta ƙarshe ba. To in ana neman magani da dindindin, inda matsalar take za a je a yi magani ta, cewa abin da muke shigowa ne cikin ƙasar mu ya fi abin da muke iya fita da shi. To in ko ba wannan matsala aka yi magani ba, to duk wata meja da kake tsammani ana ɗauka to ba zai aiki ba. Misali yanzu ka ɗau abin da ya faru kawai a kamfanin mai Dangote na Najeriya. Ai kaga kuɗaɗen da ake ɗauka a je a sawo mai ne aka daina ɗauka, ake iya yin shi a cikin gida. Shi ne dalilin da ya sa ba ya ba naira daraja ai. Gani to amma in CBN za ta ci gaba da shigowa tana intervening ta, to da kuɗin nata suka kare ya za ta yi? To shi kanshi kuma kuɗin ya ci gaba da yi ƙasa, ta ɗebo wancan kuɗin ana zuwa ana wannan aiki da su, shi kanshi wata matsala ce daban. Saboda shi kuma wancan foreign reserve ɗin shi ba da aikin shi, lokacin da shi kuma an tatake shi, to shi ma wata matsala zai ƙara haifarwa ta tattalin arzikin ƙasa. Saboda shi matsalar tattalin arzikin ƙasa in ba kai shi daidai ba, kana maganin ƙaba ne, in ji Bahaushe ce kai na kumburewa.
Dr. Idris Harbau kenan, masanin tattalin arziki a Najeriya. A nan kuma hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya ce ta ce mutum 1,858 ne suka kamu da cutar sankarau a jihohi 23 na ƙasar cikin shekarar bara kaɗai, inda ta yi ajalin mutum 156. Rahoton NCDC ya ci gaba da cewa jihar Kebbi ce kan gaba na yawan mutanen da suka kama da wannan cuta da adadinsu ya kai 881, sai mutum 67 da suka mutu. Shugaban mulkin sojin Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya bayyana cewa ƙasar na samun gagarumin ci gaba ta hanyar wasu sauye-sauye da ba su da alaka da tsarin dimokuraɗiyya. Traore ya ce babu wata ƙasa da ta taɓa samun ci gaba ta hanyar mulkin dimokuraɗiyya.
Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin siyasa ne na ƙasa da ƙasa, ya yi mana tsokaci akan kalaman na Traore.
To a gaskiya wannan bayani nashi za a ce ba haka ba ne. A dalili ko shine akwai ƙasashe da suka ci gaba ta tsarin demokaradiyya, akwai kuma ƙasashen da suka ci gaba ta irin tsarin da shi ya ɗauka. Misali, kamar muka ɗauki ƙasashen Turai ta yamma, ka ɗauki Amerika, ai tsarin demokaradiyya ce ta kanta suka bi suka samu ci gaba. Haka kuma ko da ƙasashe wa'anda suke bin tsarin gurguzu, kamar irin su Rasha da su China a can baya, ai su ma irin tsarin demokaradiyya su ce suka bi kuma suka kai ga ci gaban da suka samu. Da haka dai maganar da yake faɗa ba haka ba ne, domin akwai ƙasashe da yawan gaske wanda suka ci gaba ta fuskar tsarin demokaradiyya. Akwai kuma wa'anda tsarin demokaradiyyar ya zame musu can kace kare, musamman idan ka dubi ƙasashe masu tasowa kamar yawancin ƙasashen Afirka wanda suke bin tsarin amma a gurgunce.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar duniya daga Najeriya kenan. To nan kuma gwamnatin sojin Burkina Faso ce ta gargaɗi al'ummar ƙasar wajen yaɗa labaran da ba su kamata ba ta yanar gizo, musamman wanda zai tayar da tarzoma a ƙasar da ke fama da tashe-tashen hankula na masu tayar da ƙayar baya. Ƙasar dai ta kasance ƙarƙashin mulkin soji tun bayan da aka ƙwace mulki daga farar hula a shekarar 2022 ƙarƙashin jagorancin Kyaftin Ibrahim Traore, wanda ya sha alwashin daidaita sha'anin tsaron ƙasar. Rikici tsakanin Mali da Algeria na ci gaba da ɗaukar sabon salo tun bayan da Algerian ta kakkabo wani jirgin sojin Mali maras matuki akan iyakar ƙasashen biyu. Sai dai wani batu da ya baiwa kowa mamaki shine yadda Nijar ta shigo cikin rikicin a matsayinta na mamba a ƙungiyar AES, wato sabon kawance da ƙasashen Mali, Burkina Faso da ita kanta jamhuriyar Nijar suka kafa bayan ficewarsu daga ECOWAS. Abdul Mumini Abbas mai sharhi ne kan al'amuran ƙasa da ƙasa, ga abin da yake cewa.
Lokacin da CEDEAO ECOWAS tana barazana ta kama Nijar hari, an gani wa yanda Burkina Faso da Mali sun kai tsayin daka cewa da wanda ya taɓa Nijar ya taɓa Mali, ya taɓa Burkina Faso. To, abin da ke wakana tsakanin Algeria da ƙasar Mali ya wuce harkan ƙaramin cece-kuce na diplomasiya. Matsala ce babba wanda kamar yadda su ƙasashen uku sun ka ɗauki alƙawali, din da an ka taɓa gashin mutum guda kamar an taɓa gashin kowa ne. Algeria ta ce ta yi mamaki cewa da Niger ita ma tashi da ita da Burkina Faso sun ka goya Mali baya. Ganin Algeria ne. Idan har ya kasance tabbas Algeria ta buge jirgin Mali, akwai matsala. In yankin Sahel ya ƙara taɓarɓarewa, tabbas Niger ce ta taɓarɓare, Burkina Faso ne ta taɓarɓare, tunda su ne a yanzu da ke fuskantar matsalar rashin tsaro.
Abdul Mumini Abbas kenan, mai sharhi kan wato al'amuran ƙasa da ƙasa daga Nijar. To a nan kuma Algeria ce ta janye dakaranta, wato jakadanta da ke ƙasar Mali, tare da rufe sararin samaniyarta ga jiragen saman ƙasar yayin da aka samu tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Gwamnatin Algeria ta kuma kira jakadanta da ke jamhuriyar Nijar a wani abu mai kama da ramuwar gayya bayan da ƙasashen biyu, ciki har da Burkina Faso, suka janye jakadunsu daga ƙasar. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin sojin Sudan ta yi kakkausar suka game da matakin Birtaniya na shirya taron tattaunawa kan rikicin ƙasar ba tare da gayyatar wakilcinta ba. Abida Sha'ibu Barasa na ɗauke da ci gaban labarin.
Sudan, wadda ta shafe kusan shekaru 2 tana fama da yaƙin basasa tsakanin sojin gwamnati da dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF da suka juye zuwa mayaƙan 'yan tawaye. A baya-bayan nan ne ɓangaren gwamnatin suka samu nasarar ƙwace iko da birnin Khartoum, wanda ya baiwa ƙasashe damar fara mika tayin shiga tsakani don kawo ƙarshen yaƙin, ciki har da Birtaniya, wadda ta shirya taro kan ƙasar, sai dai ba tare da gayyatar ɓangaren gwamnatin ba. Tun cikin watan Fabrairun da ya gabata ne ministan wajen Birtaniya David Lammy ya shaidawa zaman majalisar ƙasar shirin karɓar bakoncin ministocin harkokin waje na ƙasashe daban-daban da kuma yarjejeniyar samar da hanyar kawo ƙarshen rikicin na Sudan. Sai dai ministan wajen Sudan Ali Yusuf ya aike da wasiƙa ga ma'aikatar wajen ta Birtaniya, inda ya bayyana rashin amincewar Sudan da wannan shiri na zaman tattaunawar sulhu ba tare da wakilcinta ba. Yaƙi tsakanin sojin Sudan da mayaƙan RSF ya haifar da yunwa mafi muni baya ga tagayyarawa mafi kololuwa, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana.
To a nan kuma, a karan farko tun bayan juyin mulkin da ya kawo ƙarshen mulkin iyalan gidansu Bongo na tsawon shekara 56, ƙasar Gabon za ta gudanar da babban zaɓenta a ranar Asabar mai zuwa, inda gwamnatin sojin ƙasar ke fatan ci gaba da jan ragamar mulki amma bisa turbar dimokuraɗiyya. A watan Agustan 2023 ne sojoji ƙarƙashin jagorancin Brice Oligui Nguema suka ƙwace mulki daga hannun Ali Bongo. Amurka ta sanar da shirin tattaunawar kai tsaye tsakanin wakilanta da na Iran dangane da shirin nukiliyar ƙasar, wadda za ta gudana ranar Asabar mai zuwa a Oman, karan farko da za a irin wannan ganawa tsakanin ɓangarorin biyu. Cike da fatan Washington ta sauya matsaya kan yadda take tunkarar sa'in sar tsawon shekarun da take tsakaninta da Tehran. Hassan Barka ɗan jarida ne mazaunin birnin Tehran a Iran. Ya yi mana tsokaci game da tasirin wannan ganawa.
Kawo yanzu a wannan safiyar ta Talata shine kamar darajar kuɗin da ya ɗan farfaɗo kaɗan. Kuɗin Iran ɗin ya faɗi sosai sosai a baya bayan nan sakamakon matsin lamba da Amurka ta yi wa ƙasar da kuma takunkuman da talauta mata a baya bayan nan, musamman zuwan shi shugaban Amurka Donald Trump. To wannan shine tasiri na farko, kuma a gaskiya abin da su jama'ar ƙasar suka fara marhabin da shi kusan shine wannan tasirin da suka ɗan gani, kuma fatan da suke da shi shine ya zama da cewa wannan abin ya daure. Abin da kuma za a yi karawa shine Iran ɗin ta jaddada cewa ita daman tana shirye domin yin tattaunawa, to sai dai abin da bata amince da shi ba shine kamar ya zama da cewa an yi matsin lamba a cikin wannan tattaunawar ko kuma an yi mata barazana, saboda shi shugaban Amurka Donald Trump ɗin, kamar da kowa ya sani, a kwanakin nan ya yi barazanar cewa ko dai Iran ɗin ta amince da tattaunawar ko kuma ya amfani da bama-bamai a kanta. To wannan daman shine kamar abin da mahukuntan Iran ɗin ce ba za su amince da shi ba.
Hassan Barka, ɗan jarida mazaunin Tehran a ƙasar Iran kenan. To nan ƙungiyar tarayyar Turai ce ta buƙaci China da ta kaucewa abin da zai haifar da rikicin kasuwanci tsakaninta da Amurka. Maimakon haka, EU ta nemi ƙasar da ta yi zaman tattaunawa domin shawo kan matsalolin da ke tsakaninsu. Shugabar ƙungiyar Ursula von der Leyen, a wata wayar tarho da ta yi da Firimiyan China Li Qiang, ta ce akwai buƙatar a zauna a teburin tattaunawa domin kaucewa faɗawa rikicin kasuwanci da zai shafi tattalin arzikin duniya. Shugabannin ƙasashen Faransa da Masar da kuma Jordan sun ce ƙungiyar Hamas ba za ta shiga cikin kunshin gudanar da gwamnatin Falasɗinawa ba idan har aka samu nasarar kammala gwabza yaƙin da ake yi. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ƙarin bayani.
Batun wanda zai shugabanci Gaza ya zama wani babban lamari da aka fi tattaunawa a ƙoƙarin da ake na tsagaita wuta a yaƙin da aka jima ana gwabzawa a yankin. A ziyarar da ya kai birnin Cairo, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya haɗu da shugaba Abdul Fattah al-Sisi da sarkin Jordan Abdallah na biyu. Shugabannin uku a wata takardar haɗin gwiwa da suka fitar sun ce batutuwan da suka shafi gudanar da gwamnati da doka da oda da tsaro dole ya zama a hannun tsayayyun Falasɗinawa. To sai dai Macron ya ce ko kaɗan bai amince da sauyawa Falasɗinawa wurin zama ba, inda ya nuna cikakken goyon bayan shi ga shirin sake gina Gaza da ke samun goyon bayan ƙasashen Larabawa. Ya faɗi wannan a matsayin martani ga ƙudurin Amurka na ganin an sauya wa mutanen da yaƙin Gaza ya ɗaiɗaita tare da rabawa da mahallansu wurin zama. Isra'ila dai ta yi watsi da duk wani yunƙuri na sanya ƙungiyar Hamas a cikin ƙunshin shugabanci a Gaza, abin da ake ganin kamar ƙungiyar a shirye take ta yi amanna da shi, sai dai mayaƙan ba za su aje makamansu ba.
Wani harin saman da Isra'ila ta kai kan wurin raba abinci ga Falasɗinawa ya yi sanadiyar rayuka da dama a wajen garin Khan Yunis da ke Gaza. Hukumar tsaron Gaza ta ce harin da Isra'ila ta kai cikin dare ya yi ajalin mutum 19, yayin da gwamnatin ta Yahudu ta ci gaba da kai har-haranta kan abin da ta kira yaƙi da Hamas. Mai magana da yan hukumar tsaron Mahmud Basal ya shaida AFP cewa daga cikin mutum 19 da aka kashe, da dama daga cikinsu ƙananan yara ne, inda gwammai suka samu munanan raunuka. Yanayin tsananin zafi a duniya ya ƙara tsananta a watan da ya gabata, inda nahiyar Turai ta fuskanci zafi mai tsananin gaske, wanda ke nuni da cewa shirin kawo ƙarshen matsalar sauyin yanayi na duniya na fuskantar sarƙaƙiya. Matsakaicin yanayin zafi a watan Maris a Turai ya haura sama da digiri 6 a ma'aunin Celsius, sama da wanda aka gani a watan Maris ɗin shekarar 2014. Hukumar da ke bibiyar yanayi ta ƙungiyar tarayyar Turai ta ce yanayin zafi a duniya a watan da ya gabata kaɗai ya kai digiri 1.6 a ma'aunin Celsius. Masana kimiyya sun yi gargaɗin cewa ɗumamar yanayi na ƙara ta'azzara, wanda ke barazanar haifar da tsananin zafin da ba a taɓa ganinsa a tarihi ba, wanda hakan ke barazanar haifar da ruwan sama a wasu yankunan baya ga aukuwar fari a wasu nahiyoyin. To yanzu kuma lokaci ne na labarin wasanni.